الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Litinin 8 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ta daidai da yau muna 13 ga watan 5 shekara ta 2019. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan masallaci na Sahaba da ke Kundila a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, ya ahlal kitabi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Ya ku ahlal kitabi, wato Yahudu da Nasara kenan, haƙiƙa manzonmu ya zo maku, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo maku, yubayyinu lakum kathiran, yana bayyana maku mafi yawan mimma kuntum tukhfuna min alkitab, mafi yawan abin da kuke ɓoyewa na littafi. Wa ya'fu an kathir, kuma yana ƙyalama wasu abubuwan masu yawa baya faɗin su. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske daga Allah ya zo maku, wa kitabun, hakanan da littafi mubin wanda yake mai bayyanannen shiriya kuma mai bayyanannen bayani. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana, wannan littafin yana shiryawa, Allah yana shiryawa da shi wanda ya bi wato hanyar shiryarsa da hanyar neman yardarsa, yana shiryar da shi subulas salami, hanya ta aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, sannan yana fitar da su bayi daga dufai zuwa haske.
Duhun kafirci, duhun munafunci, duhun fasikanci duka. Wato ainihin Allah yana fitar da bayi daga duhun zalunci, wato duhun kafirci zuwa haske, shine musulunci. Wannan duka Allah yana yi bi iznihi, da izininsa, ko kuma shi ƙur'anin yana fitarwa, yana shiryarwa, Allah yana shiryarwa da shi hanya wacce za ta kai bawa zuwa ga samun yardar Allah kuma zuwa ga tudun mun tsira, sannan kuma yana fitar da su daga dufai zuwa haske duk da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da su zuwa ga hanyar nan miƙaƙƙiya. Allah Maɗaukaki a nan, Ibn Kasir yake cewa ya yi kira ne ga baki ɗaya zuwa ga ainihin su Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da ma dukkan mutane, Larabawansu da Ajamawansu, wanda aka ba littafi da wanda ba a ba ba, duka aka kira su ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara wanda aka ba littafi kenan. To amma ba iya su kiran kaɗai ya wato ya tsaya ba, har da ma wanda ba su ba, amma an ware su a nan saboda abin da za a faɗi a gaba. Aka ce qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Haƙiƙa manzonmu ya zo maku yana bayyana maku da yawa daga cikin abin da kuka kasance kuna ɓoyewa na littafi. Wato abin da suke ɓoyewa, siffofin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo cikin littafansu Attaura, Injila, cewa Allah zai aiko shi ƙarshen zamani, ga siffar shi, ga kamar shi, ga ɗabi'unsa, duk sun sani, amma sai suke ɓoyewa. Daga cikin abin da suke ɓoyewa, an hara wato su ma in an yi zina rajamu ake masu, wannan ayar rajamun sai su ɓoye ta, da sauran abubuwa da ya zo cikin littafin su na hukunce-hukunce suke ɓoyewa. To sai aka ce ai manzon ya zo maku ya bayyana maku da yawa daga cikin abin da kuke ɓoyewa na littafi. Shine aka bayyana shi cikin Ƙur'ani domin su san abin da suka ɓoye ɗin nan an san shi. Sannan wa ya'fu an kathir, da yawa ma annabi yana ƙyalewa, baya faɗin wasu abubuwan da ba su da wani amfanin faɗi, wanda su an saukan masu, wanda kuma ya kamata su yi bayanin shi ga mutane ba su yi ba. Qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske na musamman ya zo maku daga Allah. Malamai suka yi saɓanin fassara nur a nan, wasu suka ce nur ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallam, tun daga ba an ce wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanan na shiriya shine Alƙur'ani. Nan nur ana nufin manzo domin zuwan shi haske ne. Da ana cikin duhun duhununu, da Allah ya aiko manzo shikenan haske ya samu. Sai kuma Ƙur'ani shi ma shiriya ne, sannan kuma mai bayyanan na shiriya. Wasu malaman suka ce a'a, da nur na farko da kitabun duk abu guda ake nufi. Wato haƙiƙa wani haske ya zo maku shine Alƙur'ani, kuma shine dai littafin nan mai bayyanan na shiriya wanda komansu ƙarara yake, bayaninsa ƙarara yake, abin da yake nunawa a gane gaskiyan ma ƙarara yake. Kun fahimta da kyau? Duk malamai sun fassara, duk wanda ka ɗauka za ka ga duk dai ma'ana ɗaya ce. Ai ko annabi haske ne, shi kanshi haske ne ga wannan al'umma, Ƙur'ani ma haske ne. Domin kafin aiko sa da Ƙur'anin da wannan shiryar, ai ana cikin duhu ko ana cikin jahilci, ana cikin ɓata, ana cikin yanayi mara daɗi. To kaga da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, duk wanda ka fassara, fassara za ta shiga. Allah ya ce yahdi bihillahu, Allah yana shiryawa da shi Alƙur'ani, ko yana shiryawa da manzo, tun da shi ke nuna hanya ko? Wa yake shiryawa? Manittaba ridwanahu, wanda duk ya bi yake neman samun yardar Allah, to aikowa zai sami shiriya daga Alƙur'ani. Duk wanda ke neman hanyar shiriya, to komai yana cikin Alƙur'ani a mai bayani. Wanda yake neman samun yardar Allah, yana bin Ƙur'ani, yana bin manzo, to zai ku sami yardar Allah. Shi yasa sai aka ce manittaba ridwanahu subulas salami, wanda yake neman samun yardar Allah, sannan kuma daga nan ya sami hanyar wato salama, ita ce tudun mun tsira, hanyar da za ta kai shi zuwa gidan aljanna. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, Har wa yau shi ƙur'anin nan da kuma shi manzo, yukhrijuhum, yana fitar da su, minaz zulumati, daga dufai, duhun kafirci, duhun shirka, duhun zalunci, duhun fasikanci. Ba abin da ke wanke waɗannan abubuwa illa ƙur'ani da koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Su ne suke fitar da bayi. Shi yasa yau duk wata hanya da za mu yi ta tunani na gyara al'umma mai da ta gurɓata, ko gurɓata da yanayi na kafirci da shirke-shirke, yanayi na camfe-camfe da tsafe-tsafe, yanayi na baɗala da abubuwa na fasadi, ba abin da zai fitar da al'umma sai shiriya ta Allah, sai shiriya ta Ƙur'ani da manzo. Wannan ga nassi ne a gabanmu yanzu. Su ne shi ne wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nur bi iznihi, sannan wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan ya shiryar da su zuwa hanya miƙaƙƙiya. Da shi Ƙur'ani ake samun shiriya, da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ake iya gane hanyar daidai. Ba da tunaninka ba, da hankalinka kawai za ka iya gane wannan hanya ita ce daidai. A'a, sai ka bi Ƙur'ani, sai ka bi sunna bisa fahimtar magabata, sannan za ka iya tantance wannan hanya ita ce ta daidai. Allah ka ɗora mu kan hanyar daidai. Mai Allah ya ce?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Haƙiƙa waɗannan da suka ce inna Allaha, wato Allah ɗin, huwal masihu ibn Maryam, shine Almasihu Isa ɗan Maryam, wato shine ɗan Maryam Almasihu. Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryam. Waɗanda suka faɗi wannan magana, Allah ya ce laƙad kafara, haƙiƙa sun kafirta. Kaga wanda zai ce maka Kiristoci yanzu addini ne, abu guda ne, a haɗa kai, a waye, su ba kafirai ba ne, to menene? Allah ne ya ce laƙad kafara. Wanda duk ya ce allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryama, waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryam shine Allah, wannan Allah ya ce sun kafirta. Ƙul, ka ce masu, faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika almasiha ibn Maryam wa ummuhu. Ka tambaye su ka ce wai waye zai iya mallakar wani abu na kariya wanda zai kare idan Allah ya yi nufin ya halaka Almasihu ɗan Maryam? Ma'ana in Allah ya so ya ɗauke shi, ya ɗauke rayuwarsa, to waye ne zai tsare shi daga halaka? Idan Allah ne, akwai maganar mutuwa tare da shi? To idan Allah ya so ya kashe shi, ya ɗauki ransa, waye zai kare shi? Hakanan wa ummuhu, ita ma babar tasa. Idan duk Allah ya so ya ɗauke su, ya tafi da rayuwarsu, waye ne ya mallaki kariya a gare su wanda zai kare su daga Allah abin da ya so ya masu? Akwai? Babu. Wa man fil ardi jami'a, kai ba su ba, da ma duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, in Allah ya nufe su da abin da ya so ya nufe su, wa zai iya ba su kariya? Akwai? Kinan ashe kaga jingina ma wani allantaka wanda ba Allah ba, babu rashin hankalin da ya fi wannan. Tunda shi Allah duk waɗannan abubuwa na naƙasu ba sa bijiro masa, a ce akwai lokacin da babu shi, akwai sadda da can da shi, a'a, akwai sadda babu shi, akwai sadda babu. To Annabi Isa alaihi salam bawa ne na Allah, manzon Allah ne, halitta ne daga cikin halittun Allah. Shi yasa sai Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma. Allah shine mai mulki ko mamallakin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke cikinsu.
To kaga an ce Allah shine mai mulkin sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu. Annabi Isa ya fita daga wannan wuraren? Ka ce ba shi ƙasa, ba shi sama, ba shi abin da ke tsakanin sama da ƙasa? To Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, mulkin sa ne, halittar sa ne, tadbirin sa ne, da ma abin da ke cikinsu gaba ɗaya na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so, wallahu ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ashe kaga jingina ma Isa allantaka babu wautar da ta wuce wannan, tunda shi bawa ne na Allah, manzansa ne. Kuna fahimta da kyau? Ashe kaga a wannan lokaci a ce shi ɗa ne na Allah, wannan kuskure ne. Shi bawa ne na Allah, ɗaya ne daga cikin halitta da Allah ya halitta a ban ƙasa. An fahimta da kyau? Me Allah ya ce?
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudu da Nasara suka ce, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ‘ya'yan Allah ne sannan kuma masoyansa ne. Ƙul, ka ce masu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to in haka ne, me yasa Allah yake azabtar da ku da laifukanku? Ba nan muka ji labari an mai da su birai ba? To yaushe kuma Allah zai mai da ‘ya'yan shi birai? Nan muka ji abubuwa daban-daban in sun laifi za a yi musu na uquba tun a duniya, kafin ta lahira kenan. In dai wannan da'awa ta ku gaskiya ce, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa yake azabtar da ku da zunubinku? Bal antum basharun mimman khalaqa, a'a, bari dai kawai ku mutane ne daga cikin ababen da ya halitta na mutane. Bal antum basharun mimman khalaqa, ku mutane ne daga cikin mutanen da ya halitta. Ba ku da bambanci, ku ce ku ‘ya'ya ne na Allah, wannan magana ce mara kyau ta rashin kunya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah yakan gafarta ma wanda ya so. Duk girman laifin nan naku da za ku daina jingina ma Allah ɗa, ku tuba, shikenan sai Allah ya karɓi tubanku, ku zama tare da musulmi. Sannan Allah shi ke azabtar da wanda ya so, wanda duk ya fanɗare masa, to lallai mashi'a tana nan ta Allah ta uquba akan shi. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Har yau ana daɗa jaddada mana walillahi mulku samawati wal ard. Kun ga ɗazu aka ce fa man yamliku, da sigar tambaya aka zo da abin ko? A ɗazu ma walillahi mulku samawat, a nan ma haka aka maimaita, wato ainihin walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah ke da mulkin sammai da ƙasa wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakankaninsu. Mulkin sa ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, halittarsa ne, gudanarwarsa ne, bayansa ne. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wa ilaihil masir, makoma zuwa gare shi take. To daga cikin ababen da Yahudawa suka faɗa ma Allah na magana mai nauyi mara kyau, ita ce jingina masa cewa wai su ‘ya'ya ne na Allah, su zaɓaɓɓu ne na Allah. Saboda haka ma Allah ba zai ma ƙona su ba, lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudat. Mu wuta ba za ta taɓa taɓa mu ba sai dai wasu ‘yan kwanaki ƙididdigaggu. Wai kwanakin ƙididdigaggun su ne kwanakin da suka bauta ma ɗan maraƙi. To wannan ne za a yi masa azaba, amma banda ita shi kenan ba wata azaba don su ‘ya'yan Allah ne.
To kaga irin wannan ganganci, ka ɗauki kanka ka jingina ka ce kai ɗa ne na Allah, wannan ai akwai wauta, akwai ganganci. Shi ba Yahude kullum haka yake ji, shi ne na Allah, shi zaɓaɓɓen Allah ne, kowa kuma bawa ne gare shi. Wannan mummuna aƙida ce tasu, har yau tana nan haka suke ji. To amma wannan gaskiya ne jingina wa cewa su masoyan Allah ne? Wannan da'awa ce da kowa ma na yin ta, sai dai da'awar kai kana son Allah ko Allah yana son ka, wannan da'awar ta baki ba ta amfani sai an ga aiki, sai ta dace da aiki. Yau kai in ka ce kana son Allah, to kana kan hanyar Allah ɗin? Kana bin abin da ya ce, kana nisanta hane-hanensa? In ka ce kana son manzo, kana bin sunan manzo, kana nan kana koyi da shi, kana tsaye kan abin da ya zo da shi, ka nisanci hane-hanensa, ko da'awa ce kawai ta baki? Wannan da'awa ta baki Yahudawa sun yi ta, haka nan wasu sun yi ta, ba ta da amfani, aikinka shi ke gaskatawa. Idan aikinka ya nuna kana son Allah, to za ka bi dokokinsa. Kana son Allah, za ka nisanci hane-hanensa, domin ba za ka riƙa saba ma wanda kake so ba, ba za ka riƙa ƙin bin umarnin wanda kake so ba. Wannan da'awar sun yi ta Yahudawa, amma mummunar da'awar su cewa su ‘ya'yan Allah ne, suke cewa su wuta ba za ta taɓa su ba, sai kwanaki kaɗan ba za a yi masa azaba ba. To sai Allah ya yi raddi da kanshi. An fahimta da kyau? Idan haka ne, dan me yasa abin da ke samun ku yake samun ku? Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Me yasa Allah ke muku azaba da irin zunubin ku? Da suka je suka yi su ba a so, ya aka yi masu? Za mu ji wani abin nan gaba, wani laifin da suka yi, suka yi shekara 40 suna ta bagauniya, sun rasa inda za su. Ba uquba ba ce? Yau kai ko makuwar sati ɗaya aka sa ma kai ta yawo cikin jeji, ai ka ɗanɗana kuɗarka, balle ka shekara ɗaya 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 har 40. Duk waɗannan abubuwa sun yi, an masu uquba. To sannan kuma su ce su ‘ya'yan Allah ne, ta ina? Ai banda masu rashin kusancinsu da Allah, Allah ma tsine masu yayi wurare daban-daban. Ko jiya mun karanta wannan ayat da ku, in ba ku manta ba. Allah ya tsare mu da da'awa wacce take ba ta da amfani, wacce aiki baya gaskata ta. Sai Allah ya ce wa ilaihil masir, makoma zuwa gare ni take. Duk wanda ya abin da yayi, to makoma dai zai zo ya ga abin da zai gani. Allah ka sa mu ga da kyau. Me Allah ya ce?
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل، على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ya ku ahlal kitabi, su ne dai Yahudu da Nasara, su ake magana da su. Allah ya ce qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo maku, yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, yana maku bayani a bisa lokaci da aka samu ne kewar wahayi na manzanni, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, domin kada ku ce mu wani mai bishara ko mai gargaɗi fa bai zo mana ba. To ya zo maku, yana maku bayanin gaskiya da bayani na shiriya. Faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, haƙiƙa mai bushara in kun bi Allah za ku shiga aljanna ya zo maku, wa nadhirun da mai gargaɗi in kun fanɗire kun ƙi bin Allah wuta na nan, ya zo maku yayi bayanin komai da komai, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lallai Allah mai iko ne akan dukkan komai. Lokacin fatara bayan fatara ya aiko da manzanni su isar da saƙo, wannan abu ne Allah mai iko ne akan haka. An fahimta da kyau? To a wannan za mu ga cewa kaga a nan wurin ƙarara aka gaya masu qad ja'akum rasuluna, Manzanmu ya zo maku. Duk malaman tafsiri suka ce shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta da kyau, shine rasuluna, manzanmu ya zo maku. Ashe kaga Kiristoci ba su da wata hujja na yin Kiristanci a yau. Allah ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma zuwa ga dukkan al'ummar duniya aka aiko manzo. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai zuwa ga dukkan wato mutanen duniya gaba ɗaya, ka zama mai bushara kuma ka zama mai gargaɗi. Ashe ka ga wani ya balle ya ce shi na kan addinin wato Kiristanci ko Yahudanci, wannan ɓata ma kanshi lokaci yake. Allah ya ce mun aiko maku da manzonmu yana maku bayani bayan wani lokaci da aka samu fatara. Fatara tana nuna wani lokaci da ake samu. Malamai tafsiri kamar da Ibn Kasir ya kawo, yake cewa kuma ya zo cikin Bukhari, tsakanin shekarar Annabi Isa alaihi salam da manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ne. An kawo wasu maganganun daban-daban, amma wannan magana ita ce mafi inganci, domin Bukhari ya fitar da ita cikin sahihinsa cewa shekara 600 ne ita ce fatarar da aka samu. Mun karanta da ku a baya lokacin da Allah ya ɗauki Annabi Isa, aka kashe masu imanin, aka zauna sai duhun duhununu, ana taɓarna, kwatsam sai Allah ya aiko manzo. To wannan lokacin ita ake kira fatara. Allah ya aiko manzo bayan yankewa na manzanni, an aiko da manzo wanda yake shine manzo na ƙarshe, dan kada ku ce mai bishara mai gargaɗi bai zo mana ba. To ya zo, an aiko, kuma ya zo ya yi bishara, ya yi gargaɗin, kuma Allah mai iko ne akan haka. Shi yasa yau ba wani Kirista da yake da hujja akan abin da yake, ko wani ba Yahude da yake da hujja akan Yahudancin da yake. Allah ya aiko manzo, kuma saƙonsa duk ya baibaye duniya tun a da, balle wannan zamanin namu na kafafen yaɗa labarai da sassaƙo wuri ko ina da ina. Duk da ba daɗewa muka ji nan wajen Neja aka ce an sami wasu mutane, ka iya cewa saƙon manzo bai je musu ba, tsirara suke yawo, gashi nan gashi nan. Amma yanzu dai an dumfara, ana ta shiga ana wa'azi, suna ta shiga cikin musulunci. Wannan kaga kenan wata nasara ce da Allah ke nufin su da alkhairinsa kafin mutuwarsu. Allah ka shirya da al'umma. Me Allah ya ce?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata nan manzo sallallahu alaihi wasallam ake kassanta ma kissa ta Musa alaihi salam da shi da mutanansa. Wa idh qala Musa, ka tuna lokacin da Musa qala ya ce liqaumihi, ya ce ma mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, kira da lallashi kenan da kalma mai daɗi, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh ja'ala fikum anbiya'a, yanda Allah ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, ya sanya sarakuna da yawa masu mulki da matsayi a cikin ku. Wannan yana goranta musu su Bani Isra'ila kenan. Ku tuna fa annabawa da Allah ya aiko da yawa a cikin ku ne. Ku tuna masu mulki da aka ba su ƙarfin mulki da yawa a cikin ku ne. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, Allah ya ba ku abin da bai baiwa ɗaya daga cikin halittu ba, wato a zamanin ku kenan. Tunda malamai sun yi abin nan saɓani wajen fassara cewa Allah bai ba wani daga cikin abin da wato ya ba ku ba, shin tun daga farkon duniya har ƙarshe ko zamanin Musa alaihi salam da su Bani Isra'il? Malamai suka ce wannan fassara in aka ce Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. A to Allah ya ba ku abin da bai ba ɗaya daga cikin halittu ba, sai ake cewa a zamanin Musa ne alaihi salam. Domin a zamanin ne aka ba su abubuwa da yawa na mu'ujizoji da falala. Su ne wanda aka yi masu girgije yana suna tafiya saboda kasu sha rana ko gamam. Sannan su ne aka riƙa saukan masu da salwa, 'ya'yan shila gasassu soyayyu, darɓa ta zuma kawai suna sha, ba ruwan sai su ɗebo. Wannan duk ba ni'ima ba ce? Sannan ga manzanni da aka ba su da yawa, tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa Annabi Isa alaihi salam, annabawa da yawa wanda aka ba su. Kaga ni'ima ce ko ba ni'ima ba? To amma cewa ba a ba ɗaya ba a cikin halittu kamar su, malamai suka ce a zamaninsu, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ainihin a zamaninsa an ba shi mu'jizojin da ba a ba wani annabi ba a bayansa. Kaga idan Annabi Musa lokacinsa shi zuwa ya daki ruwa ya daddatse ya zama abin nan, ko kuma ya daki dutse aka sami idon ruwa 12 ya ɓuɓɓugo suna sha. To shi annabi lokacin da aka rasa ruwa, 'yan yatsunsa ya aje, ruwa ya riƙa ɓuɓɓugowa, sansani runduna ta yaƙi ta sha ta ƙoshi, ta yi guzurin ruwan aka tafi. Ba falala ba ce wannan? Manzo sallallahu alaihi wasallam shine lokacin yaƙin Khandak, ana cikin bala'in yunwa da wahala, ɗaya daga cikin sahabbai ya gayyata ya je ya ci abinci don ya ga yadda ya ɗaure cikinsa da dutse. Mun karanta wannan kissar da ku. Ya raba ya je gida ya ce matarsa ta ɗan yi mai abincin da zai kira shi ya ci. Ya lallaɓo ya gaya ma annabi, zo mu je gida. Ya ce menene? Ya ce abinci ne. Ya ce to shikenan, je ka ina zuwa. Annabi ya tattago sahabbai aka taho, hankalin sahabi ya tashi da matar shi, ya za mu yi da wannan jama'a ɗan abincin da muka yi? Annabi ya tarar an ɗora wannan farfesun da wannan garin duka ana ta yin waina. Ya ce a bashi ya tona wannan abin nan ɗin, shi zai riƙa saka wainar. Ana yi, ana ci, ana ɗiba, ana zuba romo, ana sha. Duk sahabban ne da kuwa ce ƙoshi. Sannan aka bari gidan kuwa ya ce ƙoshi, kuma aka kai makwabta. Wannan ba mu'jiza ba ce? To ire-iren waɗannan suna nan da yawa wanda Allah ya ba manzo sallam. Ko aka ce ana so a ga abin nan ya tsage kuma ya wato abubuwa da yawa da Allah ya ba manzo. Shi yasa dai malamai suke fassara cewa a lokacin Musa da Bani Isra'ila Allah ya ba su abin da bai ba kowa ba a duniya. Amma bayan nan da Allah ya aiko manzansa kuma, ai ma Ibn Kasir ya daɗa kafa hujja da cewa ai al'umman manzo ce Allah ke ce mata kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyen al'umma da aka fita cikin mutane, al'umman manzo kenan. To ashe kaga wannan matsayin. A wata ayar Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaɗan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Kaga duk wannan falala ce da Allah ya fifita al'umman manzo akan sauran al'ummomi. Saboda haka dai shi Ibn Kasir yana ganin wato an fifita shi Musa da Bani Isra'ila, an ba su falala a zamaninsu da ba a ba wani ba. An fahimta da ke wannan kuma musallam ne, kowa ya sani. Allah ya ce ya qaumi dukhulul ko ya ce masu ya qaumi, shi Annabi Musa, wannan ana hakaito mana kissa sani. Ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga ƙasan nan mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis, allati kataba Allahu lakum, wacce aka rubuta muku, aka wajabta muku shigarta, ku je ku shige ta. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya fa akan kafafunku, ku yi ridda, ku ƙi tafiya, ku fasa shiga wannan gari da aka ce ku je ku shige shi. Ku je ku shige shi. In ko kuka ƙi, fatan qalibu khasirina, za ku juya ku zama hasararru, za ku koma ku zama kun yi hasara. Yanzu an ba ku umarni, kwaman ne ku bani Isra'ila. Wannan an ba su wannan umarni bayan fitowarsu daga Masar, lokacin da suke ta fama da ukuba ta Fir'auna. Allah ya tsamo su. To sai aka ce yanzu su tafi can Baitul Maqdis, wuri ne da yawanci annabawa ke zuwa suke hijira su zauna, wuri ne na gari, su je su raya wannan wurin. Aka ba su wannan umarnin. Kuna ganewa da kyau. Ƙalu, mai Allah ya ce?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Na'am, me suka ce? Ga umarnin da ya ba su dai su je su shiga Baitul Maqdis, ko ita ce al'ardul muqaddasa. Qalu, sai suka ce, ya Musa, inna fiha qauman jabbari, lalle a cikinta akwai wasu mutane kangararru, wato jabberai masu ƙarfi, wanda mu a mu ba za mu iya tinkarar su ba. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu ba za mu taɓa shigar ta ba sai su sun fita daga cikin wannan garin. Fa in yakhruju minha, in sun fita daga garin, fa inna dakhiluna, to mu ma za mu shiga. Qala rajulani min alladhina yakhafuna, sai wasu mutum biyu daga cikin su kenan, daga cikin waɗanda suke jin tsoron Allah, ko an amallahu alaihima, wanda Allah ya masu ni'ima, su ba su shiga cikin 'yan tawaye ba. Sai suka ce udkhulu alaihimul baba, ku je ku shiga wannan mutanen, ku shiga masu ta ƙofa, ku shiga ta ƙofa. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka shiga ƙofan, fa innakum ghalibuna, lalle ku za ku sami galaba, za ku rinjaye su. Ku yi haƙuri tunda umarni daga Allah, daga manzon Allah, ku yi haƙuri ku je ku shiga, kuma lallai ku za ku sami rinjaye. Wa alallahi fatawakkalu, ai ga Allah za ku dogara, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku masu imani ne. Kun fahimci wannan magana? To kaga a nan wurin Bani Isra'ila, ku ga yadda suke kiran Musa kamar abokinsu, kamar wani abin ɗinsu. Ƙalu ya Musa, ba irin yadda sahabbai suke kiran manzo ba, ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Abal Qasim, amma su garan gatsam kawai ya Musa, kamar su suka raɗa masa suna, saboda rashin mutunci irin na Yahudu. Haka suke mu'amala da Musa, mu'amala ba ta da kyau. Shi yasa ake ba annabi labarin halinsu don ya haƙura, duk abin da zai gani na sharrin Yahuda zamaninsa, to fa an yi ma Musa wanda ya fi wannan. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka sai suka ce su fa ba za su shiga ba, inna fiha qauman jabbarina, a cikin ko wasu mutane jabberai. Malaman tafsiri sun ta bayani akan wato waɗannan mutanen. Kalmar jabberi ko kalmar jabbar, ita kalmar tana da ma'anoni, tana iya ɗaukan ma'anar wato jabberi kamar wanda yake azzalimi kenan. Kuna fahimta da kyau? Yana da ƙarfi da mulki kuma yana zalunci da wani mulki na, sai a kira jabberi. Hakanan kalmar ƙarfin kaɗai, ya zama yana da ƙarfi ta halittar da Allah ya mai, shi ma ana iya ba shi wannan sunan. To akwai kuma ƙarfi na zartar da al'amura. To ita kalmar jabbar in an jingina ta ga Allah domin cikin sunayensa ne, to ana nufin Allah shine mai ƙarfi tare da kuma adalci. Duk inda Allah zai nu abin shi na iko da ƙarfi, zai yi tare da adalci ba tare da zalunci ba. Amma idan aka jingina ta ga wani, to galibi tana fita ne ga zalunci. Idan wani sarki azzalimi, sai ka ji an ce malikul jabbar. Kun gane da kyau? To haka malamai suke sharhi. To sai suka ce a cikin garin akwai mutane wanda suke ga siffar su, su ba za su shiga ba, tsoron su suke ji, sai dai in sun fita sannan su za su shiga. Ka suka sama Musa alaihi salam sharaɗi. To sai wasu daga mutane biyu suka ce a'a, ai su wanda Allah ya masu ni'ima, wanda suke jin tsoron Allah, suka ce udkhulu alaihimul baba, Je ku shiga masu ta ƙofa, ai tunda annabi ne ya yi muku umarni, shi ko ai Allah yana tare da shi. Ku duba, ba kwanan nan suka gani a idansu ba, ba su ne Annabi Musa ya taho da su ba, gaba kura baya su yaƙi, gaba ruwan Bahar Maliya bayan rundunar Fir'auna, a kan idansu fa aka nuna masu, kuma Allah ya tsallakar da su suna gani. To yanzu dan ya ce su shiga garin, me yasa ba za su dogara da Allah ba, su bi umarnin manzansu, su shiga kawai su dogara Allah zai taimake su? Amma saboda tawaye da mantuwa irin ta Bani Isra'ila suka ce su ba za su shiga ba, sai dai shi ya je ya shiga. Me Allah ya ce gaba?
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Na'am.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce ƙalu, suka sake cewa ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce ya Musa, lallai mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba har abada ma damu fiha, muddin dai suna cikinta. Ka ji dan Allah a baka umarni, ka rantse, ka ce kai har abada ba za ka taɓa yin wannan aikin ba. Akwai tawaye da yafi wannan? Kuma annabin Allah fa suke gaya ma fa. Dan Allah, shi yasa tsinuwar da Allah ya musu da la'anta ba za ta taɓa gushe musu ba. Sun cancanci wannan la'anta ɗin. Yasa Ibn Kasir na duk da ya faɗe su ya ce wato la'ainul lahi alaihim, la'anonin Allah su tabbata a kansu. Saboda abin babu kyau. Allah ya ce ka yi manzo, a aiko maka da manzo ya ce ka yi, sannan ka ce kai abadan. E inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Ga magana da tafi ma rashin daɗi, suka ce fa zahaba anta wa rabbuka faqatila, ka tafi da kai da ubangijin naka ku yaƙe su. Inna hahuna ƙa'iduna, mu muna nan zaune ba inda za mu je, tunda so kake aje a fitar da su. Ka san lokacin yadda aka kawo kisa su waɗannan mutane jababira ɗin, a mutane ne da suka zauna a wannan Baitul Maqdis, wuri ko mai tsarki wanda annabawa suke zama. Suka yi taɓarna, suna fasadi, kisan kai, waye, abubuwa. To da Allah ya tsamo Bani Isra'ila daga uƙubar da Fir'auna yake masu, to sai aka ce su tafi can su je. Shi Annabi Musa ya tura su, ya ce su je can su zauna wannan gari, su shiga garin, su ta bauta ma Allah, suna tuban abin da suke. To shine fa suka yi tawaye fa, ba za su shiga ba su, tunda garin da wasu manyan mutane masu ƙarfi masu waye, su ba za su shiga wannan gari ba. Kuma har da ma rantsuwa, har da cewa har abada. Ƙarshe ma suka ce tunda mutanen nan an je sai an faɗa da su, su ba mutanen arziki ba ne, to kai da Ubangiji ku je ku yaƙe su, mu ba za mu je ba. To shi yasa da ana gaya ma annabi ƙissoshin nan, annabi ake ba labari. Farkon ƙissa in ba ku manta ba, ko aka ce wai qala Musa liqauka, tuna annabi ake gaya ma lokacin da Musa ya ce ma mutanensa. Ana gaya ma annabi ne saboda shi annabi ya taso a Makka, mutanen da ya sani su ne Ƙuraishawa, bai taba zama da Yahudawa ba, bai taba zama da Nasara ba. To amma yanzu ya yi hijira ya dawo Madina. Madina akwai Yahudawa, a can wajen Najaran akwai Kiristoci. To shine sai ake ba annabi labarin halayyar Yahudu don ya sani tun kafin ya je ya zauna da su, don na zamaninsa jikokin waɗancan ne. Tun da yanda waɗancan suke su dai haka suke, halinsu ne. To gara a karantar da shi halayensu, ya san yadda zai mu'amala da su, da duk abin da ma za su gaya mai ya haƙuri, an gaya ma Musa alaihi salam kafinsa.
Kuma an gaya mai abin da ya fi nashi kenan. Shi yasa aka ba annabi wannan kissar, ake ba shi labarin halayyarsu. Mu ma kuma yau ake ba mu labari, tunda shi Ƙur'ani har ila yau mai kiyama ne. Karanta shi da fahimtar shi da aiki da shi, halayensu suna nan har yau. Bayanin karya alkawarin nan nasu haka suke. Bayanin wannan cin mutuncin masu addini, sun kashe annabawa, sun kashe Zakariya, sun kashe Yahaya. Saboda haka ɗabi'a su ce in ka ji yau ana mu'amara ana kashe masu addini, amma ba kai tsaye, su suna abu wani bin kai tsaye, wani bin kuma ba kai tsaye ba, sai sun amfani da wasu cikin ku wajen cimma manufarsu. Kuna fahimta da kyau? To shine ai wato su mutanen cikin kissar da nan Ibn Kasir ya hakaito mana Isra'iliyat da aka kawo kansu, wannan mutanen masu girma wanda aka ce suna da girma, wato girman ya kai inda ya kai, wai sun kai girma wajen zira'i cikin mutanen irin tsawonsu. Akwai wanda za su kai tsawon kamar zira'i 3,333.3. Shi kan shi Ibn Kasir da ya kawo kissar sai da ya mamakinta, da ya kawo ta ya ce wannan abin mamaki, ya za a ce a sami mutum mai zira'i 3,100? Ai mutum mafi girma a duniya wanda annabi ya ba da labari shine annabi Adam alaihi salam. Shi ko annabi Adam ko shi annabi cewa tsawonsa zira'i 60 ne, zira'i 60. Kuma daga nan zai ta raguwa, tsawon nan nashi yana raguwa, yana raguwa har yadda yau muke nan gamu. Yanzu kai duka zira'i nawa ne kai tsawonka? To, ka gani zira'i abin nan, in aka ce zira'i 60, zira'i ba daga nan ba ne zuwa nan shine zira'i ko? Ko kamu ne haka? To, kaga zira'i 60 tsawon annabi Adam. Ba ma a ce wai su ga su, ya ce wannan kissa bata inganta ba, duk Isra'iliya ne. Daga cikin abin da ya kana kissa ya ce wai daga cikinsu, ka san an tura wannan mutane 12 ko? Da jiya muka karanta abin nan, wato nuqaba, wanda aka tura su je su leƙo asirin yaya ƙarfin mutanen suke. To lokacin da aka tura su, sai wani cikin waɗancan mutanen ya zo gonar shi yana ɗan samun abubuwa haka da ƙatuwar jakar shi rataye, wai sai ya hango su, ya hango su sai ya riƙa ɗauka yana saka a jaka kawai. Sai gaba ya ga wani ya ɗauka ya saka a jakar shi, yana ci gaba da tsinkar ababen marmari nashi. Zuwa can da ya gama tsince su 12 cikin jakarsa ya rata ya tafi cikin gari. Da ya je shi ne sai ya je sai ya zazzage wannan jaka tashi gaban sarkinsu. Shi ne sai ya ce wasu mutane ne ga su nan na samo na je gona sun taho suna bincike suna so su san asirinmu. Shi ne sai shugaban nasu sarkin ya ce to daga ina kuka? Suka ce daga Annabi Musa. Ya ce to ku je ku gaya mai ga yadda muke, ga ƙarfinmu, kar ma ya fara tinkara mu ya ce zai zo inda muke mun fi ƙarfin shi. To wai shi ne suka dawo wannan mutum 12 su gaya ma Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce dan Allah ku ja baki ku shiru, kar ku gaya ma mutane na, kun san su, kuna faɗi za su tsorata, ba za mu shiga ba. Ku ƙyale kawai, in mun je mun gansu Allah zai taimake mu, Allah zai ɗora mu a kansu. Kaji wani da karatun ya mai daɗi. Wato kai karatu ya ma daɗi haka ne kenan ko? To ya ce wannan duk ƙisoshi ne Isra'iliya ne da aka saƙala, har ma a ciki suka ce wannan mutane guda biyu, ƙala rajulani minal lazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, suka ce ai su 12 ne, to guda 10 su ne aka tsince aka, amma guda biyu su ne suka kuɓuta suka abin nan. To ya ce duka wannan Isra'iliya ne, bai da asali bai da tushe. Ai lallai mutanen suna da girma, amma a siffanta su da cewa wai gashi girmansu zira'i 3,000 da wani abu. Kai a cikinsu aka ce akwai mai tsawon da wai lokacin da aka yi ruwan tufana ga duk aka yi aka gama bai wuce mai iya gwiwa ba. Ba su ne aka ce a cikin an sami wanda yake tsamo kifi ya gasa da rana sama sannan kuma ya ci. Duk ka duba fa. Ibn Kasir da ya biya rushe wannan a cikin kissa ta wa ruwan da aka yi na tufana ko? Ba ruwa ne wanda Allah Maɗaukaki Yake cewa ya za su faɗi wannan? Ai addu'a da Annabi Nuhu ya ce, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kar ka bar wato ainihin a ban ƙasa wani gida na kafirai, duk ka share su. Kuma Allah ya amsa mai addu'a shi ko? Haka nan fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun, muka tserar da shi, shi Annabi Nuhu da wanda suke tare da shi a cikin jirgin nan wanda yake cike da abin da ya saka ciki. Summa aghraqna ba'dul baqin. Sannan Allah ya ce muka halaka sauran gaba ɗaya. To babu waɗancan kenan? Ƙissar da ake kashi su a dan girman su an yi ruwan tufana, wai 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 bai halaka ba. Ya ce duk wannan ƙarya ce, wannan kissa ba haka ba ce. Kuma ya aka yi ai hadda ma shi ma ɗan ɗan Annabi Nuhu ai dai an halaka shi, wanda Allah yake cewa la asimal yawma min amrillah illa man rahim. Babu wata mafaka a yau daga al'amarin Allah sai wanda ya ji kai, sai wanda suka shiga cikin wannan kwale-kwale na Annabi Nuhu, su suka tsira kawai, suka je tudun mun tsira. Saboda haka kissar yadda take dai, lallai waɗannan mutane an siffanta mana su mutane ne masu girman gaske. Kun fahimta da kyau, kuma jabberai ne, masu ƙarfi ne, amma abin da Bani Isra'ila suka yi ma Annabi Musa tawaye, kuma ba daidai ba ne. Kamata ya su bi umarninsa su shiga, yadda Allah ya kuɓutar da su daga Fir'auna zai kuɓutar da su daga gare su. Amma suka ƙi, suka ce su ba za su shiga ba har sai in su sun fita, in ko ba haka ba ma da shi da ubangijinsa su je su yaƙin su suna nan. Ƙala rabbi, daga nan Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Ubangiji na, ban mallaki komai ba sai kaina da ɗan uwana Haruna kenan. Wannan mutane tawayen sai ya kai tawaye, na yi na yi sun kama sun fi ƙarfi na. Ya Allah, ya kai kukansu kenan wurin Ubangiji. Kuna fahimta da kyau? Fafruqu bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ka raba tsakaninmu da tsakanin wannan mutane fasikai. Fasikai a nan kafirai kenan. Banna ta kai banna, na ba su umarni su yi sun ƙi. Ya Allah, wannan mutane babu alheri tare da su, ka raba tsakanina da su. To faɗi wannan addu'a, ƙala sai Allah ya ce, fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. To yanzu ba an ce su je su shiga ba, kuma yanzu suna kan hanya, ai sun riga sun bar Masar. To yanzu za su ta wato muharramatun alaihim, za a hana masu shigarta. Muharrama a nan ba haramun ba shigar, a'a, za a hana masu. Muharrama lugatan kenan, ba shar'an ba. Za a hana masu shigarta ita wannan gari ta Baitul Maqdis kenan, 40 sanatan, tsawon shekara 40. Suna nan sun ban Masar can kuma ba su shigan ba, kuma an ba su umarnin su shigan sun ƙi shiga, za a haramta musu shiganta tsawon shekara 40. Me zai faru? Yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗimuwa da makuwa a ban ƙasa, su yi gaba su yi baya. Yau in sun ɗaura kayansu sun tafi, za su yi gaba. Yau daga nan za ka iya kai wajen Gwarzo, gari na wayewa sai su gansu a nan, ba inda suka je, kuma an wuni tafiya, an kwana tafiya. In nan gaba aka yi wajen Wudil, sai su yi ta yi, su yi ta yi, sai su tsince su nan dai wajen Mariri, ba inda aka je. Allah ya tsare. Wato Allah in ya so uquba ma bawa, ba abin da ba zai mai uquba ba. ‘Yan uwa, makuwa fa ba ta da kyau, kila baka taɓa makuwa ba. Mun taɓa makuwa wata ran da daddare, muna yara lokacin. Ni ma na taɓa makuwa wata ran da dabbobi. Sai dabbobin ne kawai da dare magariba ta yi, dole na sallama kawai. Na ba su hanya suka ja, ni ma na bi su a baya. Ashe su ba su yi makuwa ba, ni nai. To haka muka yi makuwa cikin dare, muka yi ta tafiya cikin jeji. Sai da gari ya kusa wayewa, ashe muna nan kusa da gida. To makuwa ba ta da kyau, ta wuni ɗaya ko ta kwana ɗaya, balle ta shekara 40 aka saukan masu suka dinga ɗimuwa su je su dawo. Allah ya haramta musu, ya masu uquba da wannan. To ina magana su ‘ya'yan Allah ne? Kun ga magana banza ce kenan ko? Allah ya ce tihuna fil ardi, aka ce fala ta'asa alal qaumil kafiri, kada kai bakin ciki game da mutanen da suke fasikai kafirai. Ana haƙurtar da Musa, ana haƙurtar da manzo sallallahu da ake bashi isa. Duk abin da suka yi maka nan, kar kai bakin ciki, abin da Allah ya yi masu yayi daidai, ba zalunta su ba. Mutane ne fasikai, mutane ne ga halayyarsu ga yadda suke. Duk abin da Allah ya masu na uquba An yi masu ne bisa daidai. Shi yasa in ana ba mu labarin Bani Isra'ila, to sai ka ga al'amarin wato lalle ya kamata ka saurara. Sharrinsu ya kai shari tun daga jiya, kuma haka suke tun jiyan har yau har gobe. Allah Ubangiji ka sa mu gane. Mu da muke karantawa na wannan zamanin ya kamata mu gane. Yau duk ƙulle-ƙullen da ake mana, kullum ina gaya mana akwai hannunsu a ciki. Duk inda za ka ga an hana a zauna lafiya, a ƙulla maku wannan shari, a ƙulla maku wancan, a ƙulla wancan, to sai ka ga akwai hannunsu ko kai tsaye ko kuma ta gefe. Kuma kai za ka yi ta masa aiki tsawon shekaru, kai ma baka san ka ne masu ba. Kai baka sani ba, saboda hanyar da za su biyo kai masu aikin ba hanya ce da za ka iya fahimta ba. Idan kai mai son addini ne, ta ɓangaren son addinin naka za a biyo a amfani da kai. Ƙarshe kai taɓa na kuma su kake ma aiki. Idan kai fajiri ne, ta ɓangaren fajircin naka za a ɓullo maka. Su ta amfani da kai kana masu aiki, kai baka sani ba. Shi yasa Ƙur'ani ya gama mana bayanin komai a kansu, amma annabi bayani dan ya san yadda zai zauna da su. Mu ma yau gashi nan har yau har gobe. Saboda haka 'yan uwa, musamman matasa wanda suke sha'awar abubuwan da kafiran duniya suke yi, to ya kamata ku san amfanin karanta kissa shine ɗaukar izinar da ke cikinta da darasin da ke ciki. Allah ya sa mun gane darasin da ke ciki. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta.